Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na shafcin gizo ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga jamhuriyar Nijar tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Ƙasar Nijar tana fuskantar wato matsi na tattalin arziki da kuma wahalhalu ga 'yan ƙasa tun bayan kifar da gwamnatin, a inda ƙungiyar ECOWAS ta saka mata takunkumai da kuma wasu hukumomi na faɗin duniya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wani rahoton da za mu kawo maka a dangane da wato yau ne ƙarshen shekarar 2023, za mu kawo muku muhimman abubuwa da suka faru a ƙasar ta Nijar a shekarar 2023 a taƙaice. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, na Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Muhimman abubuwan da suka faru a ƙasar ta jamhuriyar Nijar a shekarar 2023, a inda wato yau ne za mu yi bankwana da shekarar 2023 domin jin wato muhimman abubuwan da suka faru a jamhuriyar Nijar kamar yadda za ku ji mu. A ci gaba da bitar muhimman abubuwan da suka wakana a shekarar 2023 mai bankwana a yau, za mu wato nufi jamhuriyar Nijar, wacce ta fuskanci babban dambarwa bayan da sojoji suka kifar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a wani lokacin da ake ganin gwamnatinsa ta fara shimfiɗa mulki mai kusanci da wato talaka. Wakilin Muryar Amurka wato Soli Mummuni Barma ya yi mana bitar muhimman abubuwan da suka wakana a shekarar 2023 da waɗanda jama'a ke fatan gwamnati ta yi a sabuwar shekara ta 2024 mai kamawa. Juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023 na kan gaba a jerin muhimman abubuwan da suka wakana a Nijar a tsawon shekarar 2023, musamman kasancewar abin ya faru ne cikin wani yanayin bazata, wato a daidai lokacin da ƙasar ke shan yabo daga ƙasashen duniya sakamakon lura da alamomin ɗorewar wato dimokuraɗiyya. Kwamandan rundunar dogarawan fadar shugaban ƙasa Janar Abdurrahmani Tchiani ne ya jagoranci juyin mulkin, kafin daga bisani ya sami haɗin kan shugabannin rundunar mayaƙan ƙasar ta Nijar, inda suka kafa Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Shugabannin ƙasashen Yammacin Afirka da mambobin CEDEAO da UEMOA sun kira taron wato gaggawa a ranar 30 ga watan Yuli a Abuja, wanda a ƙarƙashinsa suka yi Allah wadai da juyin mulkin, sannan suka ƙaƙabawa Nijar jerin takunkumi, ciki har da rufe iyakoki da katse wutar lantarki da kuma kamuwar kuɗaɗe da kadarorin ƙasar a bankin wato bankuna na BCEAO wato BCEAO, sannan suka buƙaci a mayar da shugaba Muhammadu Bazoum kan kujerarsa ko kuma ECOWAS ta yi amfani da ƙarfin soji. Lamarin da ya haddasa takun saƙa tsakanin ƙungiyar da sojojin juyin mulki na Nijar, wanda har ma ya shafi hulɗa da manyan ƙasashen duniya. A sanarwar farko da suka bayar, sojoji sun ayyana matsalolin tsaro a sahun gaba na kan dalilin kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Ɗarewar sojojin CNSP a kan karaga ta ba da damar korar jakadan Faransa, haka kuma aka tilasta mata kwashe sojojinta da ta girke a Nijar shekara da shekaru da sunan yaƙi da ta'addanci, yayin da aka kori jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya bayan da aka rufewa wato tawagar gwamnatin riƙon ƙwaryar ta Nijar ƙofar taron Majalisar Ɗinkin Duniya na shekara-shekara, kamar yadda wato dangantaka ta yi tsami a tsakanin ƙasar da maƙwabta, wato matsalar da ƙwararru ke ganin wajibi ne hukumomin mulkin soji su gaggauta magancewa. Haka shi ma mai fashin baƙi kan sha'anin tsaro ke da irin wannan tunani, saboda haka ya shawarci hukumomin mulkin soji Su bi dukkanin hanyoyin da za su taimaka wa Nijar ta fita daga halin kaɗaicin da ta tsinci kanta a ciki. Ɗaukan matakan wato yaƙi da tsadar rayuwa da ta samo tushe daga takunkumin CEDEAO wani ɓangare ne na abubuwan da 'yan ƙasa ke fatan majalisar CNSP ta baiwa kulawar musamman a shekarar nan ta wato 2024 da sauran buƙatun da suka shafi ci gaban al'umma wacce ke jiran ganin yaƙi da cin hanci. Haka kuma muka kawo ƙarshen wato muhimman abubuwan da suka faru a jamhuriyar Nijar a shekarar 2023. Kuma mai kallo da sauraro, za ka iya bayyana ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.